A cikin rangadin duba ayyukan raya ƙasa na mazaɓu da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimi ya fara a ranar Talata 6 ga watan tara na shekarar 2022, ɗan majalisar Honorable Abubakar Suleiman Abukur Korau tare da tawagarsa ya ziyarci garin Rimi, inda ya duba wasu hanyoyi da ya assasa aka gyara su a cikin garin Rimi da ke cikin ƙaramar hukumar Rimi. Hanyoyin gaba ɗaya idan ka haɗa su sun kai tsawon kilomita 3. Haka zalika ɗan majalisar ya ziyarci duba wasu hanyoyi da ya assasa ginawa a cikin garin Abukur da ke cikin ƙaramar hukumar ta Rimi. Hanyoyin da tsawonsu ya kai kusan sama da kilomita 2 an gina su bisa tsarin kwangila ba gyara ba domin samun hanyoyi masu yalwa da inganci. Duba da hukumar kula da gyaran hanyoyi ta jihar Katsina wato Kasaroma ba ta da hurumin gina manyan hanyoyi sai dai gyara hanyoyi. Hakan ya sa da aikin ya samu suka haɗa kuɗi-kuɗi suka biya diyya ga wanda aka taɓa gidajensu da gonakinsu domin samun damar faɗaɗa hanyar da kuma magudanan ruwa yadda hanyar za ta amfanar da al'umma. Da yake ma manema labarai ƙarin bayani yayin da yake rangadin duba hanyoyin, ɗan majalisa Honorable Abubakar Suleiman Abukur Korau ya bayyana cewa waɗannan hanyoyi suna cikin hanyoyin da suka ƙirƙiro domin yin su a mazaɓunsu, wato kowace hedikwatar ƙaramar hukuma.
Wannan first page ɗin da muka yi, phase 1, mun samu wajen mita 800 kaɗan ya rage cike kilomita 1. Shine muka samu. Da aka zo kuma wannan dispensation ɗin bayan wannan mulki na biyu na Masari, shine kuma muka sake samun second phase ɗin wanda ya haɗa wani project ɗin complete kamar yadda aka ba da shi.
Ya aka yi da mutanen da ke da ƙaddarorinsu, gonakai da kuma gidaje kafin yin wannan hanya?
Yawa, to kamar yadda muka bayani, aiki dai na KASROMA kowa ya sani cewa aiki ne wanda ba a biyan compensation. In an ce road construction, haka gina hanya ne wanda shi ne hurumin Ministry of Works and Housing. To amma tun da mun san cewa wannan abin bai yiwu kuma kuɗin da ake sa za a sa a wannan aikin ba zai yiwu ba. Sai muka zo muka haɗu da masu gari da elders da elite na gari. Muka ce to muna so mu yi aikin gayya. Mu mai aikin da ministry za ta yi, su muka zo ta yi aikin a matsayin gyara. Aikin da muka yi da mutanen gari shine aka ba da hanyoyi, aka ba da gidaje, duk inda ya kamata hanyar ta bi aka rushe, aka buɗa, suka ba da kyauta. Mu abin da muka yi shine sai muka ɗan taimaka masu da wani abu. Duk wanda aka taɓa ma gida, inda gaban bangon shi rushe, mu gyara mashi. Inda kuma yake da wani shago yake son yake da buƙata, sai mu ɗan yi assess wani abu wanda bai wuce 20,000 zuwa 30 zuwa 50 ba, sai mu bashi. Hakan muka dinga yi. Ba mu da statistic nawa muka sha, Allah kaɗai sa muka kashe kan wannan aiki. Amma dai su sun ba da goyon ba da suka yadda aka taɓa masu gidajensu, kuma suka yadda aka ba su abin da bai kai mizanin inda su shi za a yi ba domin a ci gaba. To wannan shine consequence din mu. Abin da muka yi, mun yi wannan project din ne da muka yi shi, mu ba karuwan mu shine mutanen da suka project din da aka yi, amma mu muka yi sponsoring kuma muka sa cikin aljihunmu da mutanen gari aka yi cooperating, aka yi duk abin da ya kamata wanda bai cikin hurumin KASROMA, mutanen gari suka ɗauki nauyin shi, a zo ta zo ta da gyara ta titi.
A cikin tawagar ɗan majalisar akwai ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Rimi, Alhaji Tanimu Maigari, wanda shine mataimakin ma'ajin jam'iyyar APC na jihar Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.